Duk wanda kaga Allah ya sa shi a wuta, to tura ta kai bango ne, ba wani solution sai dai a sa shi a wutar kafin Allah ya sa mutum a wuta. Amma in akwai mafita da za ta sa kar Allah ya sa mutum a wuta, wallahi ba zai sa shi ba. Tunda tausayinsa ya fi yawa sama da tausayin uwa akan ɗanta, ba wai akan ta masa bulala ko wani ya masa ba, ta jefa shi a wuta. To ba yadda za a yi Allah ya jefa bawansa a cikin wuta sai idan bawan ya kai yadda dole sai da wutar kaɗai za a ƙona wannan laifin. In akwai abin da Allah zai iya wanke laifin da shi, to Allah zai wanke masa, ba sai ya sa shi a wuta ba. A ranar kiyama idan Allah ya tashi yin hisabi da hukunci, Allah zai yi magana da kowa. Amma yadda Allah zai yi wa bayinsa muminai, ko da masu laifi ne, shine Allah zai sa labule ta yadda wani ba zai ji yadda Allah zai tattauna da shi ba, saboda Allah yana so ya rufa masa asiri ne. Don haka duk abin da ka yi wa Ubangiji tsakanin kai da shi ne, wani ba ma zai sani ba idan ka shiga cikin waɗanda Allah zai musu wannan rahamar. Idan Allah ya zo sai ya ce da shi, ka tuna da laifi kaza? Sai ce eh, na tuna. Ka yi? Sai ce eh, na yi. Laifi kaza fa? Ka yi? Eh, na yi. Ka tuna? Eh, na tuna. Duk abin da Allah ya gaya masa sai ya tuna, kuma sai ya amsa, sai ya ce na amsa laifina ya Ubangiji. Kuma ba wanda yake ji daga shi sai Ubangijinsa, an sa labule an hana kowa ya ji. Sai Allah ya ce da shi, satartuha alayka fid dunya. Ka san wannan abun da mutane ba su san kana yi ba ko? Eh, ba su sani ba. Ka san na rufa maka asiri ko? Ka san in ina so a sani za a sani? Yace eh. Sai ce to yadda na rufa maka asiri a duniya ba a sani ba, wa ana aghfiruha lakal yawm, a yau kuma zan yafe maka, kuma zan rufa maka asiri. Fa yu'ta kitabu hasanatihi, sai Allah ce ku kawo littafin sa na masu kyau din, na waɗannan sai Allah ce a zubar da su masu laifukan nan, sai Allah ya ce ku miƙa masa shi ya wuce kawai. Wa ammal kuffar wal munafiqun, amma kafirai da munafikai idan Allah ya tashi musu tonon asiri, ya ce fa yaqulul ashhadu ha'ula'i alladhina kadhabu ala rabbihim, ga waɗanda suka yi wa Allah ƙarya, su kan sai Allah ya sa a tara mutane duk sai a gaya musu, shine yawma tublas sara'ir, sai Allah ya faccaka asirin su. Amma kai mumini da yardar Allah, Allah zai rufa maka asiri yanda ya rufa maka a duniya, haka Allah zai rufa maka, saboda rahamar Allah. La taqnatu min rahmatillah. Allah ka rufa mana asiri.